To masu sauraron mu, a yau ma muna ɗauke da wani shahararren fim, wanda wannan fim ne wanda ya kasance mai suna Farmaki. John Abraham shine wanda ya fito a wannan fim ɗin. A farkon fim ɗin an fara ne da John Abraham sun je sun kai hari a yankin 'yan ta'adda domin suna so su kama shugaban 'yan ta'addan da ke kawo musu hari cikin Indiya. Bayan sun je, sai suka ga wani ƙaramin yaro an sa mashi bom. Tom, shi kuma John Abraham da yake actor ne kuma yana tausayi a cikin fim ɗin, shine ya samu ya taimaki wannan yaron har ya kama shugaban IS. Daga nan an kama shugaban IS, komai ya dawo lafiya lau, sun zata komai ya dawo simple. Shine kawai to zai tafi zuwa garinsu, ya tafi zuwa filin jirgi, ya ɗauki kyakkyawar yarinya ya samu sumbata guda ɗaya a wajenta. Tun daga nan ya afka soyayyarta, ya haukace akan wannan shahararriyar yarinya, kuma kyakkyawa ce ba wai kaɗan ba. Kuma ta kasance ita ce wadda take gaishe da mutane idan sun shigo jirgi. A nan ne inda suka haɗu da ita take gaishe da shi. Shine ƙawar take cewa, "Ke, wannan saurayinki ne? Na ga kina mai wani kallo." Ta ce a'a, ba saurayinta ba ne ba, amma dai akwai abin da ya faru kawai ba ta gaya mata ba. Shine John Abraham ya tsaya ta kallon tana ta kallon ta. Har ƙawar ta ce, "Ni fa yake kalla." Ta ce ba ke yake kalla ba. Ta ce kuma ki je ki gwada ki gani. Shine ta je ta gwada, ta tabbatar ba ita yake kalla ba, ƙawar ta yake kalla. Bayan ta je kicin, kusa akwai kicin a jirgi, shine kawai John Abraham ya bi ta ciki domin ya like ɗabbaƙar da soyayyar shi, domin ya faɗa da ita. Sannan suka fara tattaunawa irin like irin tsoron da mutum ke ji bayan ya jefa da soyayya, shi ma ya ji duk wannan tsoron. Bayan ta amince da shi kuma sun dawo, ya zauna, shine ya je wajen ta ya ci mata kofi, ta ce a'a, ba ta sha ba. Ya ce ya je ya zauna ya sa belt ɗin shi. Ya ce to shi ya zai da zuciyar shi, ita ba ta iya haƙura da ita ba. Har suka samu dai suka fito, ta faɗa soyayyar shi, ta biyo shi zuwa gidansu ta gaisa da iyayensa. A filin jirgi ne bayan sun fito 'yan ta'adda suka kawo masa hari. A inda 'yan ta'adda suka kawo masa hari ana aka samu nasarar harbin shi a ƙafa. Da kuma a nan suka samu 'yan ta'addan suka aika ta zuwa ƙiyama. Shi kuma suka harbe shi a gadon bayan shi. A inda aka kai shi asibiti, tun daga nan John Abraham bai ƙara motsawa ba har zuwa tsakiyar fim, inda na kawo muku ci gaban shi. Yanzu a daidai za mu tsaya muku a inda soyayyar shi ta ƙare.